Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Yasmin ta ɗauki wayar Zakiya, ta ga an rubuta Batman a ciki, inda ta yunƙura ta kira wayar don ta ji mai wannan suna. Nan fa muka ji ta gano cewa yayanta ne Zayyad, inda ta gaishe shi ya kuma tambayi ina Zakiya take, ta sanar da shi tana lazimi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ok, idan ta idar ki min flashing.
Ok, Yasmin ta faɗa. Bayan ta idan ne Yasmin ta dube ta da cewa,
Ya Zayyad ya ce ki masa flashing.
Tsaki ta yi ta kawar da kai da cewa, kin garaba da ni mara aikin yi. Yasmin ta yi ajiyar zuciya ta ce,
Zakiyat, ban ji daɗin furucin ki ba akan mijinki. Kada ki manta ko me Zayyad ya miki, yanzu a matsayin mijinki yake. Miji kuwa ya fi ƙarfin wasa, ko yaya yake. Allah ya ce a daraja shi. Kada ki manta kiya, aljanna ki fa a ƙarƙashin kafarsa take. Sai ya ɗaga sannan zaki shiga. Kin san wannan saboda kin je Islamiyya. Ko da yaushe malamai suna faɗar kalmar nan ta a girmama miji. Mata suna ganin kamar wasa ne. Duk fa da mijinki yake, duk talaucinsa, yau ko kwasar kashi yake, ya zama dole ki daraja shi. Kada ki zama daga cikin matan zamani mana masu son su mai da mazajen su mata, su su ɗare kujeran mazajen. Bayan Allah da kansa ya faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, amma matan yanzu sun juyar da wannan ayar kansu. Ba su da buri irin a ce ai mazajen su tsoron su suke, ba sa son fushin su, kuma sai abin da suke so mazajen su suke aikatawa. Ana tsibbace tsibbace da shirka dan dai wai lallai sai an mallaki miji. Bayan ga hanyoyin mallakan miji nan da matan annabawa da sahabbai suka koyar da mu cikin sauƙi, ba wai sai kin kai shi wajen malami ba ko boka. Ki masa ladabi da biyayya, jajircewa wajen bin abin da yake so, komai kin abin da kike yi nuna mishi kin fi shi son yin abin, gudun bata masa rai ko yaya ne, yin biyayya ga iyayensa, son ƴan uwansa, kulawa da tsaftar gidansa, abincinsa da na shashinsa, tarairayarsa, juriya da kawaici a duk sanda ya bata miki rai. Ba daga ya tunzura ba ke ma ki fushi, ya faɗa miki baƙaƙe kuma ki mayar masa da baƙaƙirin, wata mata kai har da zaginsa. To ko zagin ki yayi, ai ba mutuncin ki ba ne kirama. Ana wa tunanin mace ta gari ba za ta iya haka ba. Mace ta gari ita ce macen da mijinta yana dukanta, yana zaginta da faɗa mata baƙaƙen maganganu, amma ta durƙushe a gabansa tana faɗin, haba sweetheart, calm down, ba na son ranka ya ɓaci. Duk zuciyar da yayi, wallahi azim babu kafara, sai yayi da na sanin zagin da yayi miki. Da haka Zakiya, ina mai tunatar da ke girman mijinki, dan na san kin sani sai dai mantuwa. Da fatan zaki bi shawarata.
Zakiya murmushi kawai tai. To ya ustaziya Yasmin, ke ma kin sani duk a cikin ku na fi ku kudurar niyyar farantawa duk mijin da na aura, sabanin wanda na aura yanzu. Ki tuna girman laifin da ya min, kina tunanin zan iya mantawa ne? Wasu hawaye ne masu zafi suka shiga ambaliya a kuncinta, zuciyarta ta yi matuƙar zafi. Yasmin ta dafa ta tana lallashinta, cikin furucinta take cewa,
Tabbas laifin yaya Zayyad mai girma ne a wajenki, kuma kowa aka yi wa hakan na san zai iya aikata fiye da abin da kika aikata. Ki yi haƙuri, wannan laifin da ya miki Ubangiji ne kaɗai zai saka miki, tsakaninsa da Allah ne. Ki fuskanci ibadar da Allah ya ɗora miki na yin biyayya ga mijinki, ko kya samu ki shige aljanna fresh ba tare da naƙasu ko tawaya ba.
Nan ta ɗaga kai saboda ta san abin da ‘yar uwarta ta faɗa gaskiya ne, to amma anya za ta iya kuwa? Cikin gida ya fara shiga ya yi musu ta'aziyya, ya lura kowa kallonsa yake. Ummun Khadija kuwa da ƙyar ta amsa ta kuma ɗauke kai ba kamar yadda ta saba ba a lokutan baya. Jikinsa a sanye ya bar gidan Alhaji Zawiya.
Sai da ya zagaya ko ina sannan ya isa gidan Ammi, zuciyarsa cike da taraddadin yadda za ta karɓe shi. Babban falon nata ba mutane sai mutum uku. Kasancewar safiya ce, ya gaida mutanen sannan ya shiga cikin gida. A tsaye tarar da Zakiyat tana goge-goge. Ya yi gyaran murya haɗe da sallama. A matuƙar razana ta juyo ta zuba masa idanuwanta. Shi kansa ya yi matuƙar razana da yanda ya ga tarami. Nan ta jefar da dosta ɗin da take hannunta ta wuce cikin gida ko waiwaye babu, duk da kiran da yake mata. Zulaiha ce ta zo da sauri tana faɗin, "La yaya Zayyad, saukar yaushe?" Nan ya dafa kanta yana faɗin,
Yau na iso Zuhaira, ina Ammi?
Tana sama gurin Abba, bara na kira ta. Ta yi sama da gudu-gudunta. A falo ta tarar da su ta isar da saƙon Ammi. Ta yi kicin kicin da ranta. Abba ya kalli Zuhaira ya ce, Nan fa Zuhaira ta fice don isar da saƙon abbanta.
Je ki ci ya hawo.
Ami ta dube shi da cewa, "Amma Abba, me isa kai a rayuwarka baka fushi ne?" Nan yayi dan murmushi kawai saboda bata san yadda yake ji a ransa ba. Sallama Zayyad ce yasa bai mayar mata da martani ba. Abba da far'a ya tarbe shi yayin da Ammi ta yi fuskar shanu. Nan ya durƙusa a gabansu yana gaishe su da fara'a. Abba ya amsa, Ammi ko da ƙyar ta amsa. Abba ya miƙe yana faɗin,
Fatan dai ka karya, ya iyalan naka? Lafiya ƙalau Abba, tashi mu je gurin zaman makokin ko?
Ya miƙe jikinsa a sanyaye, a ransa ko yana matuƙar mamakin halayen Abba. Kwata-kwata bai nuna masa ko a fuska yana fushi da shi ba. Tabbas halayen Abba Mahmud ababen koyi ne. Halayensa su ne kwatankwacin halayen manzan Allah abun koyi, domin ya yi koyi da halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda haka ake so musulmin ƙwarai ya kasance. Ya shiga falon Momi saboda wayar da ta yi masa na tana neman. Nan ya tarar da ita, ita da aminiyarta Ummanzi. Durƙusawa ya gaishe su. Ummanzi dai ko amsawa bata yi ba saboda takaicin da ya sa ta na baro mata ‘yarta a ƙasar da bata san kowa ba. Nan ta miƙe tana faɗin, "A to ni dai na gaya miki Momi, idan baya son ‘yata ya sako min ita tun kafin wulakancin ɗa namiji ya ritsa da ita, tunda ya auri ɗiyar gwal." Momi ko cewa tai, "Allah ya kiyaye, ai ba zan ga wannan lokacin ba." "A'a, babu dole Momi, idan baya yi ai ba za a rasa masu yi ba." Yawwa. Ta fice tana bambanin faɗa wanda ba ma iya jin me take faɗa. Zaryad ya bi ta da ido yana mamakin wasu matan da ba su da kara ko kawaici akan ɗiyoyinsu. Momi Hajara ta yi gyaran murya ta ce, "Allah ya kyauta, dube ka dan Allah, tamkar mutumin arziki amma sai rashin biyayya. Kada ka wanta biyayyar ɗa ga mahaifinsa wajibi ne. Ina son na san dalilin da ya sa ka karya min dokata na cewa kada ka zo gida Najeriya har sai mun neme ka, amma shine kai watsi kai buris da magana ta ko saboda ka maishe ni sa'ar ka ko?" Nan ya girgiza kai da faɗin,
A'a Momi, ko ɗaya ba haka ba ne ba. Gani ne fa Alhaji ya rasu. Ba kya tunanin za a iya yi da ni a gurin ta'aziyya?
Ka ja rufe min baki. A ga laifin naka mana sai aka yi yaya in ba da wulakanci ta ya za a yi ka bar matarka a can bayan dukan da kai mata? Anya Zayar baka tsoron fushi na kuwa? Ko ka san ko fushin mahaifa akan ƴaƴansu kuwa? To ina so nan da jibi ana yin sadaka ka tattara komai naka ka koma can.
Allah ya kai mu Momi, bara na je gida.
Ka tashi ka tafi, ka dai ji abin da na gaya maka.
Na ji Momi, zan kiyaye insha Allah.
A ɓangaren su Zakiyat, Zuhaira ce ta zauna kusa da Ami sannan ta dubi Zakiyat da cewa, "Yaya Kiya, yaya Zayar ya ce ki je gadin yana son magana da ke." Wata harara ta zabga mata. Ami ta dube ta ta yi tsaki da faɗin, "Ki harare ta ai, ni ba na son gulma da kini bibi, me zaki wani harare ta? To idan ma da ni yake baki burge ba, ki canja tsari, domin da a ce fim kika fito ma da lallai zaki kasuwa, domin zaki iya burge mai kallo. Dan ni ba zan ce ki kiwa mijinki biyayya ba, balle ki sa da haɗe da fushin Ubangiji. Zaki tashi tafi ko sai na saba miki? Tashi." Jikinta ba laka ta miƙe ta fita. Ammi ta zabga mata harara haɗe da faɗin, "Sha sha sha kawai." Isar ta lambun ke da wuya ta hango shi zauna akan kujera sanya cikin wata jan riga da baƙin wando. Shigar ta amshe shi sosai, abinka da kyakkyawa, fuskar Sa'ada ta ƙara murjewa. Nan ya ɗago kansa ya zuba mata kyawawan idanunsa. Ta sha kunu matuƙa sannan ta ce, "Gani ko me dalilin aikawa kira ni?"
Zauna mana madam.
Ba zama ne ya kawo ni ba, hujjar kirana nake son in sani. Murmushi ya wanzar akan fuskarsa da cewa,
Dama so nake mu gaisa.
Gaisuwa da wa? Da kai? Allah ya sutura. Ai.
Da mutane masu mutunci ake gaisawa, ba irin ka ba. Albishirinka, ina so ka fita daga harkata, kai gaggawar rabuwa da aurena in dai kana son rayuwarka ta ɗore. Idan kuwa har ka ce a'a, to ina tabbatar maka da cewa ajalinka zaka kai gidanka, don wallahi azim sai na raba ka da numfashinka. Tana kaiwa ta yi saurin niyyar barin wurin. Da sauri ya sha gabanta, sai da ya ƙura mata ido, ya hango tsananin ƙiyayyarsa fal a idanuwanta, inda a lokaci guda ya hango tsananin soyayyarta a lokutan baya da suka shuɗe. Ajiyar zuciya ya yi cike da kasala, cikin raunanniyar muryarsa ya ce,
Zakiyat, dan Allah dan Annabi ki yafe min, wallahi azim ban san yadda aka yi hakan ta faru ba.
Ɗaga masa hannu ta yi cikin zafin rai gami da cewa, "Dakata malam, salon yaudara da cin amana wanne ne ban gan shi ba? In dai daga gurin ku ne maza, ai an shafa fatiha. Ka yaudare ni a karo na farko, ba zan yarda ai na biyu ba. Don haka ina baka shawara da gasken gaske ka kauda magana aure na a ranka. Idan kuwa ba haka ba, wanda bai ji bari ba to shi zai ji hoho." Daga haka ta kewaye shi fu ta wuce, tamkar dai ana harba ta da iska. Sai ya ji yayi kansa na matuƙar sarawa. A yanzu kam ya tabbatar Zakiyar ba wanda ta tsana sama da shi a duniya, amma tabbas ko za ta yi gunduwa gunduwa da namansa ba zai sake ta ba, saboda ba karan hauka ne ya cije shi ba. Ya ga samu ya ga rashi, abin da ya daɗe yana nema ruwa a jallo. Ta nan fa wata matashiyar ajiyar zuciya, saboda shi san bai ga mafita ba a wannan lamarin. Wannan shi ake kira da rana zafi inuwa ƙuna. Mafitar ɗaya ce, ku dai ku biyo ni, jikan Muhammad Abdu mai takama da ikon Allah. A daren ranar ya daura zuciyarsa ya isa falon kakarsa. A zaune ya tarar da ita tana lazumi, da alama dai mutuwar ta matuƙar girgiza ta. Zayyad ya rakuɓe a gefenta yana gaishe ta, sai da ta masa kyakkyawan kallo sannan ta kawar da kanta tana amsa gaisuwar, fuskar ta a matuƙar haɗe. Har ya miƙe zai tafi bayan yi mata ta'aziyya, da sauri ta dakatar da shi.
Kai, zo nan, ina da magana da kai.
Gabansa ya yanke ya fa kafin ya zauna.
Duk abin da ka aikata ka kyauta Zayyad, ka matuƙar bani mamaki sanadiyar ɓacin ran abin da ka aikata ya janyo wa kakanku ciwo. A ce Zayyad ba mutumin da zaka ciwo mutunci sai mutumin da ya ɗau san duniya ya ɗora maka, ko da yaushe burinsa a kanka yake, baya mata 'ya'yan da ya haifa na cikinsa sai kai. Amma tashi ɗaya kai masa wannan tozarci, ka kunyata shi, abin da kai ka kyauta kenan, ka yi wa Mahmud adalci.
Kansa a sunkuye yake, shi ma tabbas ya san bai yi adalci ba, amma ta yaya zai fahimtar da dubban jama'ar da suke ganin shi da laifi? Nan ya ɗago idanuwansa wanda har sun fara tsiyayar da hawaye, cikin yanayin da ita kanta hajiyar ba ta taɓa ganinsa a ciki ba. Nan fa ya ce da ita,
Hajiya, wallahi azim idan har zan rantse miki ki yarda, to na rantse da Alkur'ani mai girma, idan har ƙarya nake Ubangiji ya wulaƙanta ni tun a nan duniya. Na rantse da girman Ubangiji, lokacin da haka ya faru ban sani ba, na san idan na faɗa ba mai yarda da ni, amma Ubangiji shine shaidata.
Nan fajiya ta bi shi da kallo domin tana so ta gano gaskiyar zancensa. Ta lura sosai da gaske yake, don haka ta shiga matuƙar ruɗani tare da ayyana ayyana aranta. Nan ta ce,
To me ya faru haka? Idan haka ne tashi ka je, zan sami iyayen naka.
Jikinsa a saliɓa ya miƙe don shi kansa ya tsani tuna wannan baƙin al'amarin. Amma ko ba komai, yau ɗaya ya kusa samun mutumin da zai yarda da shi. Ranar da aka yi sadakar uku, mahaifiyarsa ta tilasta shi sai ya tafi, ta kuma jaddada masa buƙatar ta na sanya zauna a can har sai ta neme shi, ko ba ta buƙatar ganinsa idan har ba yana son ɓacin ranta ba. Kansa na matuƙar sarawa ya miƙe don cika umarnin mahaifiyarsa. Ko kaɗan ba a san ransa ba, domin ya so a ce an bar shi ya zauna ya warware matsalar da aurensa yake son shiga, ya samu a bashi matar shi ya tafi da ita. Amma sai gashi tilas ya bi umarnin mahaifiyarsa. A sanye ya shiga ɗakin surukarsa Ammi, tana zauna ita da Zuhaira, Zakiyar kuma na ɗaki. Ammi da ƙyar take amsa gaisuwarsa. Ya yi ƙasa da kai cikin sanyin murya ya shiga bawa Ammi haƙurin abin da ya aikata. Nan ta ɗago tana kallonsa.
Zayyad kenan, ni menene nawa a ciki? Ai ba ni kai wa laifi ba, haddin Allah ka keta.
Ka aikata abin da ya haramta. Idan ka yi daidai ka sani, idan ma baka yi ba duka dan kanka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da wannan mummunan abin.
Dan Allah Ami, ki haƙuri.
Hannu ta ɗaga masa, sannan ta miƙe ta hanyar sama tare da faɗin,
Matarka tana ɗaki idan kana son ganinta.
Ta yi haka ne saboda ta san matuƙar ta tsaya tana kallonsa za ta iya kamuwa da cutar hawan jini, tsabar bugawa da ƙirjinta yake yi. Zayyad koyi ajiyar zuciya saboda tabbas ya san ya ɓata wa Amurai matuƙa da gaske. Zuhaira ce ta katse mashi tunani da cewa,
Yaya Zayyad, ka daina kuka, kai ta addu'a.
Sai a lokacin ya san wai ashe kuka yake, amma bai ma sani ba. Nan fa ya miƙe yana faɗar,
Thanks, my sister. Kira min Zakiya.
Ka shiga ɗaki, ba ta da lafiya sosai tun jiya.
Da sauri ya kalle ta, ta ɗaga masa kai inda ta ce,
Ammi kuma ta ƙi ta kai ta asibiti. Yaya Zayyad, dan Allah ka kai ta, ko kai ma ka tsane ta.
Nan ya girgiza mata kai saboda tsananin tausayin Zaki yadda ya shiga ransa lokaci guda. Nan ya isa ɗakin ya tarar da ita ta ƙudunduna da bargo, da alama sanyi take ji. Ya ƙarasa ya zauna a gefen gadon, idan ta alimshe yake, don haka bata san da shigowarsa ba. Nan ta buɗe limsashin idanuwanta tana kallon shi. Da sauri ta zabga masa harara da cewa,
Me ka zo yi cikin ɗaki na? Ko nan ma aika aika ka zo kai mini?
Nan ya girgiza kai da cewa,
Zakiyat, ki kwantar da hankalinki please.
Ina ruwanka da kwanciyar hankali na? Ka san kana son kwanciyar hankalin nawa, ka zuba min da kima da mutunci a idanun kowa. Ka haɗa da iyayena har suka tsane ni. Na tsane ka Zayyad, na tsane ka, I hate you to the extreme.
Ta faɗa tana wani irin kuka. Zayyad shi kansa kukan yake. Abba ya shigo da niyyar duba ta sai ya gansa a haka. Mamaki ne ya ishe su, ya ji tausayinsu sosai ya ratsa zuciyarsa. Gyaran murya da sauri suka ɗago ya ce, Zayyad da sauri ya ce,
Zayyad, ya aka yi? Dama cewa ne ta tashi mu je asibiti, shine ta ki.
Nan fa Abba ya zuba mata ido ba alamar wasa ya ce, A hankali ta miƙe, dama doguwar riga ce a jikinta, sai ta saka hijabi kawai suka fice.
Miƙe ki shirya ku tafi.
Tun a mota yake satar kallanta, amma gimbiyar taka ta ɗauke kai, fuskar ta a haɗe tamkar dai bata taɓa dariya a duniya ba. Zayyad ya yi murmushi saboda shi sai ya ga mata sake masa kyau fiye da lokutan baya, lallai su gaman jini.
Zakiyat, ina so a koda yaushe ki kasance mai da kaddara, saboda shine cikar imanin mutum. Ki mun afuwa akan laifin da na yi miki. Ubangiji ya sani kuma shine shaidata, ba da niyya na aikata miki ba Zakiya. Ubangiji da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, da masu haɗiye fushi da masu yawan mutane afuwa, Ubangiji yana son masu kyautatawa. Ya kamata ki daure ki zamo daga cikin bayan Allah na gari.
Ɗaga masa hannu tai sannan ta ce,
Gaskiyar ka ne, amma kai ma ka sani Allah ya haramta maka aika-aika kuma ya sanya ta a cikin manyan zunubai. Ya kuma faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, kada ku kusanci zina. Kusantar aika-aika Allah ya haramta ta. Me ribar abin da kai min? Yanzu ka samu a cikin musiba, ka zuba min da kima da daraja a idan duk wanda ya san ni. Ya kake zaton zan manta da azzalimi, macuci, mayaudari kamar ka? Allah ya sani duk duniya ba wanda na tsana sama da kai.
Da sauri ya kalle ta har bai san lokacin da kalmar Zakiya ta fito daga bakinsa ba. Ita ma ta zuba masa ido haɗe da faɗin,
Yes, I hate you to the extreme, na tsane ka.
Wani wawan burki ya ja saboda ya kusa buge wani. Ya ja gefe fakin haɗe da kifa kansa a kansa tiyarin mota saboda abin da yake ji a ransa. Ya fi mintuna 10 aka sai can ya ɗago yana kallanta idansa jawur tamkar garwashin wuta. Nan fa ya ce,
Thank you Zakiyat, na gode miki Zakiyat. You hate me but I love you. Kin tsane ni amma ni kuma ina son ki.
Da ƙarfi ya ja motar, bai tsaya ko ina ba sai asibitin Getwell, saboda nan ya fi kusa da su. Da za ta fita ya miƙa mata 10,000, ta watsa masa harara sannan ta fice ba tare ta karɓi kuɗin ba. Dr. Hauwa ce ta dube ta sannan ta ce ta rage yawan tunani saboda tana gab da samun cutar hawan jini. Nan ta yi godiya bayan ta karɓi fayil ta nufi pharmacy, wato gurin karɓar magani, don siyan magani. Tunda ta shiga motar bai sake mata magana ba gudun kada ya sake jin wata mai zafin, sai dai mai ita a gurinta hakan ta fi nono fari. Bayan ya sauke ta ne Ya yi wa Hajiya sallama, a nan take ta ce masa ya yi ƙoƙari ya dawo sadakar 40 saboda bayan 40 da sati 3 take son matarsa ta tare. Ya murna sosai saboda abin da ya daɗe yana son ji kenan, godiya ya wa Hajiya sosai sannan ya tafi. A sashen Ami ya tsaya ya ba Zuhairar saƙo ta kai wa Zakiya. Kuɗi ne a cikin doguwar envelope brown, ₦500,000 da 'yar guntuwar takarda wacce ya rubuta "I still love you and I miss you a lot." Tsaki ta yi ta yaga takardar sannan ta miƙa wa Zuhaira kuɗin da cewa kai wa Ami. Bayan tafiyarsa Hajiya ta tara 'ya'yanta gaba ɗayansu, bayan an yi addu'a an shafa ta ce
Allahu akbar, masha Allah, haka Allah Ubangiji yake lamarinsa. Yanzu taron nan da tuni da mahaifinku yana ciki, sai dai ya amsa kiran mahaliccinsa rabbi, kullu nafsin za'iqatul maut. Na sani tabbas mun yi rashi, sai dai me wanda ya fi mu sansane ya karɓe shi, ko mu daɗe ko ba jima, mu ma kuma za mu bi shi. Allah ya ji kan dukkan musulmi, mu ma idan tamu ta zo Allah ya ji kanmu, ya sa mu cika da kalmar imani.
Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ta ci gaba da cewa
ba wani abu ne ya sa na tara ku ba, sai dai ina tuna muku ƙudurar da Alhaji ya mutu da shi a ransa na haɗa auren Zayyad da Zakiyar. To ya haɗa auren amma ba su tare ba, sai Allah ya ɗauransa da abin ya mutu a ransa. To ina so yau in gaya muku bayan 40 da sati 3 Zakiyar za ta tare a gidan mijinta. Ko da mai magana.
Shiru falon yayi, don haka ta ce
alhamdulillahi, Allah ya ƙara haɗa kanku, ku tashi ku je.
Gaba ɗaya suka miƙe cikinsa a sanyaye saboda tuno da Alhaji da kowa ya yi. Alhaji Awal ya shiga gidansa, matarsa Momi Hajara da sauri ta tare shi saboda ta ji daga wajen taro suke ko an fara zancen rabon gado, har da kawo masa ruwa sai da ya sha ruwan sannan ya dube ta da cewa
kin san me, ba fa maganar da muka zata bace.
Da sauri ta ɗago ta kalle shi, kamar yaya? To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.